Rahmatullah. So a cikin wannan bidiyon zan nuna mana yadda mu sai da Hamster namu mai da shi zuwa USDT. So na sa a kwanakin baya na sa mana bidiyon yadda zamu mai da USDT zuwa naira mu cire kuɗin mu. So Hamster ne yanzu, sabon token ne wannan. So insha Allah zan mana yadda kowa zai bi domin ya mai da nasa zuwa USDT. Zuwa yanzu duk wanda ya sa a cikin Bybit an tura masa nasa. So wannan na cikin Bybit zamu yi. Insha Allah daga baya zamu zo mu yi na Binance da kuma sauran wayanda suka yi a Telegram wallet. So wanda suka sa nasu a cikin Bybit, da farko abin da za su fara shi ne za su fara zuwa cikin spot ɗin nan, saboda in an turo mana shi gaba ɗaya spot da ke zuwa, ba cikin funding ba. Nan kenan. Za ka duba nan, za ka ce za ka duba spot, hanyar da za ka bi ka sayar shi. Amma hanyar da za ka bi ka duba shin an turo ma ko ba a turo ma, abin da za ka fara duba nan ne wallet. Gashi nan. So bari mu fara shiga wallet mu duba mu gani shin an tura mana wanda muka connection da wannan wallet ɗin ko ba a tura mana ba. So abu na farko za mu zo nan. So bari mu kunna, bari da fuskar da bari mu kunna asalin wannan ɗin. So gashi nan, sai ka shiga Unified Trading ɗin nan. Gashi nan wajen da aka sa Unified Trading za ka shiga. Bara muku alama a wajen. Gashi ka ga nan funding, so nan kuma Unified Trading. So a ciki za su sa mana shi, sai mu shiga Unified Trading. So a nan in ka zo za ka iya duba shi a nan. Gashi nan ma idan ka duba, gashi nan an sa Hamster. So duk wanda ya tura nasa cikin Bybit, insha Allah in ya bi wannan hanyar zai ga nasa ya sauka cikin wallet nasa. So wannan kenan da muke connect a wannan wallet. So insha Allah a bidiyo na gaba zan mana yadda za mu bi tsarin na Binance, wannan na Bybit kenan. So gashi nan, wannan shine Hamster namu wanda suka tura mana. So za mu cancel yanzu mu koma mi yadda za mu mai da Hamster namu zuwa USDT, zuwa mai USDT a ranar da za a yi listing. So abu na farko da zaka fara shine zaka sake dawowa nan inda aka sa spot. Gashi nan a ƙasa bayan wallet sai spot. Gashi nan, za mu shiga spot. Me za mu yi a nan wajen? Sai kai searching Hamster. Daidai inda aka sa maka alamar ta sunan dog ɗin nan, nan zaka taɓa domin ka je ka yi searching na Hamster naka. Gashi nan, nan wajen kenan. Gashi nan na ja muku biya a wajen. So nan wajen inda sunan dog ɗin yake, so nan zaka taɓa. Zai baka dama kai searching kowane token kake buƙata. So a daidai nan wajen da zaka rubuta nan zaka yi searching Hamster. Hamster. So sai mu taɓa, gashi nan a ƙasa, nan ƙasa. So me zamu yi a nan wajen? Idan ka zo zai kawo ka nan wajen. Gashi nan long, short, sai ka taɓa kowanne ka taɓa ciki. Wannan jan ko blue in ka taɓa zai dawo da kai asalin fuska yadda za ka yi. So idan sell za ka yi, abu na farko da zamu, so wannan ya dawo da mu derivatives ne, bara a spot muke neman sa. Gashi sai mu danna sell. Yawwa. So misali yanzu kaga idan muka zo nan yanzu, kaga baya cikin spot, yana cikin free market. Da idan ka zo ba za ka gan shi a nan ba. To idan kai searching kana shiga kamar yadda dog ne ya nuna maka, so shi ma haka zai nuna maka. Kamar yadda dog na zan mana misali da dog ne, saboda kaga shi hamster bai shiga kasuwa ba, bare mu gan shi a spot, saboda dole sai ya shiga kasuwa sannan za mu gan shi a nan wajen. So abin da za ka yi shine nan wajen shine buy, nan sell. Idan ka zo, inda ka shigo nan wajen kai searching Hamster ɗin nan a nan, bayan ka searching ya kawo ka wajen Hamster ɗin, da ka danna wajen sell ɗin nan, bayan ka danna sell sai ka jawo wannan. Gashi nan wajen da aka sa percentage ɗin, sai ka sa 100%. Ka san wasu za ga sukan jira price ɗinsa ya hau ko ya sauka. So wani sai price ɗin ya hau kuma sai ya kasa siyarwa. So in dai ka sa 100% nan, ka zo nan ƙasa inda aka danna sell, aka sa sell, daidai nan wajen inda aka sa sell. So bari zagaye mana wajen nan wajen. So da ka taɓa wajen da aka sa sell nan, zai maka sell. Bayan maka sell, to shikenan, ya riga ya koma USDT. So abin da zaka kenan cikin hanyar, ba wani abu mai wahala a ciki. So wannan shine. Sannan na gaya muku zan sa mana bidiyo na yin yadda ake yi a Binance a bidiyo na gaba da zan ɗora. Wannan na Bybit kenan. Idan baka danna mana subscribe ba, muna roƙonka da ka danna mana subscribe saboda samun sababbin update namu wanda ya shafi crypto da kuma mining. So insha Allah in dai ka yi subscribing da ka yi da mun ɗora, YouTube za su sanar da kai. Assalamu alaikum.